Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Na mai za ka yi.
Ni dai ina roƙonka da duk cin mutuncin da za ka min ya tsaya tsakanina da kai. Kar kai kan mai uwa da wabi. Don cin mutuncin da kai wasu mai kwata-kwata bai dace ba.
Ai baki a cikin hankalinki da zaki iya gane abin da ya dace da abin da bai dace ba. Dan ke kan kin kasa gane abin da ya dace da ke.
Ni ko nake cikin hayyacina. Kai ne baka cikin hayyacinka. Ina ganin duk irin fuskantar kaina da ne a cikin wani hali na rayuwa bai kamata a ce ka juya min baya ba. In har kai la'akari da irin halaccin da na yi maka a cikin rayuwa.
Halacci? Wani irin halacci? Ki daina ɗaukan abin da kika yi min a matsayin halacci. Kuma ki daina ƙoƙarin ɗaukar yabo ki saka shi a mahallin zaki.
Shikenan, tunda haka kake gani. Ni dai ka tsayar da shi a tsakaninmu.
Ba zan tsayar ba. Kuma ina so ki sani cewa daga yau ko mahaifiyarki ce zo gidan nan, wallahi sai na kore ta. Idan har ke na kasa kore ki saboda mahaifiyata ta zama kariya a gare ki, to duk wanda zai zo gidan nan saboda ki sai na kore shi har sai kin ga jikin ki daga gidana.
Yanzu kana nufin za ka iya koran mahaifiyata? Duk irin halin da na shiga na ganin na kyautata wa mahaifiyarka.
Idan kin kyautata wa mahaifiyata saboda Allah ne, me zai hana ni ma kyautata mu kuma ki taimaki kanki ma kyautata wa kanki? Ki je ki auri wani. Dan ni wallahi ganin nake kamar kina ɗauke da cutar ƙanjamau idan aka yi la'akari da mutumin da ke fasikanci da shi. Dan haka idan baki tunanin abin da ya dace ba, kar ki taɓa tsammanin abin da wani abu da ya dace.
San ka ya zoge, zuciya zarge, kullum aka tange. Aka tange.
Wannan shine sakamakon binciken mu akan ki. Kuma babu shakka kina ɗauke da ciwon ƙanjamau.
Oh my God.
Menene na kuka, Hafsa? Ki baro mijinki ki dawo gare ni. Mu ci gaba da zamanmu. Ana yin rayuwa mai tsawo da cutar kanjamau. Ni ba zan guje ki ba.
Allah ya isa tsakanina da kai. Allah ya tsine ma macuci kawai.
Assalamu alaikum. Hafsa. Hafsatu. Lafiya kike kuka? Ina jin ki. Lafiya kike kuka? Na zo na same kina kuka, Hafsa, lafiya?
Anti, lafiya kalau, ba wani serious abu.
A'a, lafiya. Lau mutum ba zai kama kuka ba. Lafiya, me ya faru?
Wallahi ba komai, anti.
Hafsa, ni ba yarinya bace, bayan da za a yi mutum ba serious abu ya zauna yana zubar da hawayensa. Ki gaya min me ke faruwa?
Lafiya kalau, anti.
Hafsa, duk duniyar nan ba ki fada wacce tafi ni. Ki gaya min, abokin kuka shi kake gaya min mutuwa. Kin ga ki gaya min me ya faru? Kuna zaune lafiya da mijinki? Ba wani matsala? So mu je ki gaya.
Hafsat, shekaru 3 da suka wuce in ba za ki manta ba, lokacin da aka kawo ki gidan nan a matsayin amarya, mun yi zama da ke akan gadon nan. Hafsat, wanda nake nuna miki rayuwar aure cike yake da ruɗani mai tarin yawa. Wani lokacin ma za ki tsinci kanki tamkar kina kurkuku ne. Kuma a lokacin na faɗa miki duk lokacin da kika tsinci kanki a irin wannan halin, ki ƙoƙarin samu na ki sanar da ni don in baki shawara. Ki san yadda za ki tsallake wannan saraɗin. Hafsat, ga dukkan alamu kina cikin irin wannan matsala. Hafsatu, abin da nake so da ke, don Allah ki gaya min me ke faruwa.
Ba komai anti. Ba wani babban al'amari ba ne, kawai mun ɗan samu saɓani ne ni da Bello.
Tun yaushe?
Tun jiya.
Daga jiyan zuwa yau ne zaki lalace haka? Ki baƙin kiran ki fita hayyacinki.
Ban lalace ba anti, kin dai daɗe baki ganni ba ne.
Ba haka yake ba Hafsat. Kun za ki gaya min abin da ke faruwa ki gaya min, ba ya ce. Yanzu ma ni kin san abin da ya kawo ni gidan nan?
A'a.
To ƙawarki Sumayya ta je gida ta same ni. Ta ce ta zo gidan nan Bello ya kore ta kaca-kaca. Mata ce a yanda ta san Bello, abin da ya mata yana alamta akwai matsala a tsakaninku Hafsatu. Kuma sannan Hafsatu kina da ciki. Kin ce ba kya son kowa ya sani. Hatta shi kanshi Bello kin ce ba kya son ya sani Hafsatu. Ni da yanzu ina so ki gaya min menene yake faruwa.
Anti, ba na son ki shiga cikin abin da yake faruwa, kuma ba na son kowa ya shiga cikin abin. Don Allah ki bani sati 2 kawai. In komai bai koma daidai ba, zan gaya miki koma menene.
To shikenan. Allah ya mana magani kuma menene.
Amin. Sannan kuma don Allah kar Hajiya ta san wannan maganan don Allah. Kamar yadda na gaya miki, ba wani babban al'amari ba ne wanda girmansa ya kai ya bazu ko'ina.
Amma da sharadi, idan har sati biyun ya cika, ba ki gaya min gaskiyan al'amari ba Hafsat. Gaskiya zan gaya ma Hajiya ta shiga cikin wannan al'amari.
Insha Allah ma zan gaya miki.
Na yi izina ta kai nake.
Kamal.
Bello.
Ina bank statement ɗin nan kawo musu da Allah.
Ba kai ka ce in baka za ka tafi gida da su ba?
Kash. Wallahi na manta. Kuma ya ayin sai na je gida. Zo ka ci gaban da mun wannan calculation ɗin da Allah.
To da Allah ka kaje ka.
Zan tafi.
Sai ka dawo.
Na fahimce ki. Eh, ai ina yin duk abin da kika ce. Ina yi wala, okay, to don Allah ma dama ina so a yi min scanning.
Scanning kuma?
Eh, ina so in sani ne ko mace ne ko namiji.
Ai yanzu cikin bai girma da za a iya yin scanning ba.
Okay, ba a sani kenan sai ya girma?
Ƙwarai kuwa.
Yanzu sai lokacin zan sani.
Ko shi yasa kika ƙi gaya wa Bello sai kin san meye a cikinki.
A'a, ba na son ya sani.
To sai cikin ya girma kenan sai ya gani?
Akwai lokacin da zan gaya masa, amma ba.
Hafsat. Ciki ne da ke?
Hello? Hello?
Tambayan ki nake, ciki ne da ke?
A'a, ba ni da ciki.
Kar ki da ki gaya maganar banza. Kar ki gaya maganar banza. Duk abin da yake faɗa a cikin wayanki, na ji a kunne na. Shi ke munafuka ce? Macuciya? Kina so ki haifar maka zanta a cikin gida? Ba zan taɓa yadda da wannan al'amarin ba. Wallahi ba zan amince da haka ba. Saboda haka yanzu yanzun nan zan je in samu Umma, zan sanar da ita duk abin da na ji a kunne na. Kuma wallahi sai ta bani izinin rabuwa da ke. Kuma ina so kafin in dawo ki tattara kayan ki bar gidan nan. Dan ba zan taɓa yadda a haifa min shege a cikin gidana. Kin ji na ce wallahi.
Na yi izina kai nake kar ka guje
Ba za ta haifi shege a gidansa ba? Wannan shine dalilin da yasa Hafsa ba ta son ya san tana da ciki? Ashe cikin ba nasa ba ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani irin hali Hafsa ta jefa kanta a ciki?
Assalamu alaikum.
Lafiya ka shigo mana haka?
Umma, ko kin san cewa Hafsa ciki ne da ita?
Ciki kuma ya gaya maka?
Umma, da kunne na na ji tana magana da wata. Na rantse da Allah ciki ne da Hafsat.
Zauna, zauna. Na san Hafsa tana da ciki.
Kin sani, Umma?
Ƙwarai kuwa.
Amma Umma, kin sani kika goyi bayan ta haifa min larura a cikin gidana?
Kamar yadda ka faɗa larura ce. Shi yasa babu yadda za mu.
Haba Umma. Ya za ki ce babu yadda za mu yi bayan kin san cewa ba cikina ba ne?
Babu tabbas. Domin Hafsat matarka ce. Cikin zai iya zama naka.
Ba zai taɓa yiwuwa ba, Umma. Ke ma kin sani cewa shekarar mu 3 Hafsat ko bari bata taɓa yi ba. Don haka babu yadda za a yi Hafsat ta haifa min da a cikin gidana wallahi.
Hafsa za ta haihu a gidanka. Domin har yanzu ina nan akan bakana. Idan har ka saki Hafsa, to zan tsine maka.
Haba Umma. Haba Umma. Me yasa zaki wa ɗanki haka? Me yasa zaki rufe wa ɗanki ƙofar fita daga cikin kunci? Me yasa zaki bari Umma Hafsat ta haifa min shege a cikin gidana?
Kamar yadda ka faɗa larura ce. Kuma larurar ita ta sa haka. Sannan larurar nan tamu ce. Don haka ya zama dole mu taimaki Hafsa. Domin ita ma ba a san ranta haka ta faru ba.
Umma, dan Allah dan Annabi ki tausaya min. Ki bar ta ta tafi gidansu.
Ba za ta tafi gidansu ba. Kaddara ta ce a gidanka za ta haife shi.
Umma, ni ban ji muryar kaddara ba. Muryar ki kawai nake ji. Kina fifita soyayyar Hafsat fiye da tawa. Umma, ni ne danki ba Hafsat ba.
Gwara da ka tuna min haka. Domin abubuwan da kake yi ya sa na manta cewa kai ne ɗana. Hafsa da take a matsayin sirika a wurina, ita take yin abin da kai baka ga mutunci na kayi shi ba.
Umma, ke ma kin san cewa duk duniya na fi kowa mutunta ki. Kin sani.
Idan kwara haka ne, daga yanzu kar ka ƙara ambatar rabuwa da Hafsa.
Umma. Umma.
Izina,
Bello, damuwa ka fa ya linka sau biyu akan da. Ina so dan Allah ka gaya min damuwarka. Ko ina da taimakon da zan iya ma. Dan ka san zan iya rufa ma asiri. Ba zan faɗi ba kowa ba.
Kai haƙuri, Kamal. Kamar yadda na gaya maka tun a baya, is personal.
Ban taɓa ganin ka a cikin damuwa haka ba. Na san hakan baya alaƙanta rashin haihuwarka. Bello, ina so mu tattauna wannan magana.
Za mu tattauna, amma ba yanzu ba, sai lokaci ya yi. Kai haƙuri.
Na aro ofis ɗin nan na kulle mu ne a ciki, saboda maganar da za mu yi da ke tana buƙatar haka.
Idan dai akan matsala ta ce, na ce miki zan faɗa miki idan lokaci ya yi. Ba na son ki matsa da cewa sai kin ji komai yanzu. Ki yi abin da na buƙata kawai.
Na riga na ji komai, don haka dole ne mu yi maganar nan a yanzu.
Kin ji komai? Ban fahimci me kike nufi ba.
Lokacin da muke waya da ke shekaran jiya, Bello ya kama ki kina yin magana akan cikin nan da ni. Ruɗin da kika shiga yasa kika manta baki kashe wayarki ba. Don haka duk abin da kuka faɗa na riga na gama jin komai.
Kin ji?
Ƙwarai kuwa. Tun da nake ban taɓa jin maganar da ta tayar min da hankali irin ta ba. Hafsa, ya aka yi kika yi haka? Ya aka yi kika yi ciki shege?
Ban so yin maganar nan da kowa ba, Sumayya.
Maganar ta kai ki yi ta dole ko ba kya so. A matsayina na aminiyarki, ya kamata ki gaya min dukkan matsalarki.
Sumayya, ban so faɗin maganar nan ma kowa ba, don na san za a ɗauke ni sakarya kuma za a zagi Bello. Amma tun da ke kin san ƙololuwar sirrin matsalar, ya zama dole ne na gaya miki don na share zargin da kike min a cikin ranki na cewa na ci amanar mijina. Wannan al'amarin ya faru ne ran wani Asabar.
Wallahi ba mu da kuɗi. Wallahi dukkan mu ba mu zo da kuɗi ba. Kuɗi.
Babu.
Ina kuɗi? Wallahi ba mu da kuɗi, wallahi Allah ba mu da kuɗi.
Kan ka ƙara dukan mutta. Mun ce muku ba mu da kuɗi, ya za ku je kun mota ta abin da kuke so ma mota ce ku ɗauka.
Kar ka taɓa mu mahaifiyata. Kar ka kuskura ka taɓa mu mahaifiyata. Ba mu da kuɗi, ba mu da kuɗi, ba mu da kuɗi.
Ku lallasa shi! Ku dakata! Ku dakata!
Ba mu da kuɗi.
Kai, na fahimci waɗannan matan suna ƙaunarka, kuma ya zama dole ɗaya daga cikinsu ta fahimci rayuwarka. Dole ka bani guda ɗaya in mata fyaɗe. Tun da ba ku. Ko kuma kai mu kashe ka. Wanne ka zaɓa?
Wanda ka zama?
Ni na amince ka kashe ni. Matuƙar za ka rabu da su, su tafi lafiya.
Ba za a kashe ka ba. Ina yadda.
Ha, umma.
Duk irin wulaƙancin da za a yi a rasa.
Umma, ba zan iya bari a aikata wannan mummunan aika-aika a fuskata ba.
Ni kuma ba zan iya bari a kashe ka tun da ina numfashi.
Tashi, tashi.
Ni ka kashe ni dan Allah, dan Allah ba ka kashe ni ka rabu da su.
Ku dakata. Ina yadda ku tafi da ni.
A'a, Hafsat, umma, ki ce mata a'a.
In dai haka ne, kin yi shirme, Hafsa. Ba a kaiwa ƙololuwa wajen kyautata wa namiji. Yanzu gashi kin ga kina shan wahala. Sa'ar ki ɗaya mahaifiyarsa tana ƙaunar ki.
Tabbas, Umma na iya ƙoƙarinta wajen bani kariya. Shi ya san yadda zai yi.
A yanzu da na je dubiya asibiti na ga abin mamaki. Akwai wani abin da ya shiga tsakaninka da matanka ne?
Me ka gani da ya baka mamaki?
Na ga mahaifiyarka da Hafsa da tsohon ciki. Na tabbatar ba za ta bar asibitin nan ba sai ta haife shi. Abin ya matuƙar ɗaure min kai. Dangane da yadda kake bani labarin rashin haihuwar da baka yi ba. Sai gashi na ga matanka da tsohon ciki. Kuma baka taɓa faɗa min ba, kuma abin bai taɓa damun ka a zuciyarka ba.
Kamal.
Bello.
Ba ni da alaƙa da abin da ke cikinta. Wannan shine kaɗai abin da zan iya sanar da kai. Kuma ba na buƙatar ƙara min magana akan wannan magana.
Ni duk wani abu da ake ciki har yanzu ban ga Bello ba. Wai shin yana ina ne wai?
Ai baya nan ne. Shi yasa baki gan shi ba, amma duk inda yake yanzu yana kan hanyar zuwa.
Ai na san duk inda yake Bello yana nan cikin farin ciki domin wanda babban wannan kyauta da ya samu ga Ubangiji.
Haka ne. Ai tun da na buga waya na gaya masa, ai ba ƙaramin murna yayi ba. Yana cikin farin ciki.
Gaskiya ne. Shi yasa lokacin da ya ce zai ɗauke ta ya fita da ita waje domin saboda matsalar haihuwar nan, na ce ya bari, komai na Allah ne. To yanzu ba gashi ba.
Ai haka Allah ke al'amarinsa.
To, ni dai ina roƙon wata alfarma a gare ku.
To, ta mecece?
Ina son yarinyar nan a sa mata sunana. Ke kuma idan Ubangiji ya kawo ni nan gaba sai a sa miki sunanki.
Ai ba komai. Sai a sa mata sunan naki.
Na gode. Ba komai.
Allah ya raya ta.
Na ji daɗi sosai da ya kasance sunan mahaifiyarki kamar da yarki, ba sunan mahaifiyata ba. Dan dama ni ina so ta nisanta da ni. Dan na lura da cewa sallamar ki a gidan nan zai yi min wahala saboda mahaifiyata ta shiga tsakanina da yin haka. Amma ina roƙon ki da Allah, ki ci gaba da zama a gidan nan, amma kada ki kuskura ki shiga sabgogina, dan ko magana ba na so ki min. Sannan idan kina buƙatar wani abu, je ki samu Umma, za ta yi miki, amma ba ni ba. Kuma ina so dan Allah kada ki taɓa bari yarki ta ɗauke ni a matsayin babanta. Kin ji ko?
Na fahimta. Kuma insha Allahu zan yi kamar yadda ka ce.
Na gode. Umma, na haƙura da korar Hafsat daga cikin gidana. A dalilin ba zan iya bijirewa maganar ki ba. Amma idan ba za ki damu ba, ina so zan ƙara aure. Kuma don Allah ba na so ki hana ni.
Ba zan hana ka aure ba, tunda ka ƙi ka gyara matsalar da ke tsakaninka da Hafsa. Amma zan gindaya maka sharuɗa. Idan har ka bi waɗannan sharuɗan, ka je ka yi aurenka.
Umma, menene sharaɗin naki?
Ba za ka ci mutuncin Hafsa ba. Ba za ka bari amaryar da za ka aura ta gane bolar da ka jefa Hafsa ba. Idan har ka kiyaye wannan, ka je ka yi aurenka.
Zan kiyaye insha Allah.
Shi ke. Allah ya tabbatar da alkhairi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Akwai mai tambaya game da darasin da muka yi? Bismillah.
Malam, me ake nufi da zalunci?
Zalunci wani abu ne wanda Allah subhanahu wataala ya haramta shi akan kin kansa. Kuma mu ma ya umarce mu da kan mu zalunci ɗaya daga cikin bayansa. Ina fatan kun fahimta. Kun gane? Me ke damun ki? Muna ta bayani kin yi shiru, muna karatu. Amma kina fahimta abin da muke?
Malam, idan an zalunci mutum ina ake kai ƙara?
Da farko dai ana so idan an zalunci mutum ya haƙuri, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake magana a kodayaushe yana tare da masu haƙuri kuma yana son masu haƙuri. Amma idan ba za ka iya ba, to za ka iya kai ƙara kotu domin a bi maka haƙƙinka a bisa zaluncin da ake maka.
Malam Sani, a lokacin da ka ji matarka tana waya, ka ji ta ambaci sunan Malam Mahadi?
Ban ji ta kira sunan kowa ba.
Malam Sani, da ka binciki wayar matar taka da ta kira ko kuma aka kira ta, ka ga sunan Mahadi a ciki?
Gaskiyar magana ban duba lambar ba.
Ya mai girma.
A'a. Yarinya, me ya kawo ki nan?
Alƙali nake nema.
Lafiya kike neman alƙali?
Na kawo ƙaran babana ne.
Me yasa kika kawo ƙaran mahaifinki?
Saboda ya daina abin da yake min ne.
Me yake miki?
Ai kai ma ka ji abin da na faɗi a.
Eh, na ji.
Ah, barista.
Ranka ya daɗe.
Ina so ka ɗauki wannan yarinya ka tafi da ita gidansu. Ka samu mahaifinta, ka yi mishi nasiha akan haƙƙin 'ya'ya kan iyayensu.
Insha Allah.
Dan ina ganin in har kai mishi nasiha zai gane. Dan a dalilin haka na kira ka. Ka je da ita.
Za mu je gidanku ko? ‘Yan mata, na ce, to ko za ki bani labarin abubuwan da mahaifinki yake miki?
Bai damu da ni ba, baya mun kuma baya mun kamar da iyayen ƙawayena suke ma yaransu, baya kai ni makaranta, baya dawo da ni, baya mun ziyara, baya mun ziyara, baya mun komai, sai dai mama na take mun.
Amma kin tabbata ba laifi kika yi masa ba har hakan take faruwa?
Ba na masa laifin komai. Dadi, ina son maka wani tambaya ne.
Tafi ki bani wuri da Allah.
Idan na maka laifi ne ka yafe min. Ka sani kamar yadda iyayen ƙawayena suka so su.
Na ce ki tashi ki bani wuri ko?
Ka yi haƙuri.
Za ki tashi ko ba za ki tashi ko sai na bige.
Halima, Halima, me yasa miki kike kuka?
Dadi ne ya duke ni. Ko me yasa ya tsane ni?
Bai tsane ki ba. Dadi na da fushi ne sosai.
Ya tsane ni.
Ki haƙuri. Kin ji? Ki haƙuri. Ki haƙuri.
Ba na mashi laifin komai.
To idan muka je ya faɗa min laifuffukan ki fa?
Ya ka ba shi haƙuri.
To shikenan. In Allah ya da za a sasanta kuma ba za ki taɓa samun matsala da mahaifinki ba, kin ji? To ki murmushi ba. Eh?
Sannu da zuwa. Muryanki na ji na fito. Ina so don Allah ki bawa Bello umarni ya sake ni.
Saki kuma? Me yasa?
Ba zai yi in mutu a haka ba. Babu ɗa ba jika. Ke kin san daɗin haihuwa Umma tunda kika haife sa.
Haba Aisha. Ki dogara ga Allah mana. Ai komai na Allah ne.
Na dogara ga Allah, amma dai ni dai kawai ya sake ni.
Yanzu Aisha butulci zaki ma? Maimakon ki taya ni da addu'a Allah ya kawo mana haihuwa, amma ni ma kike ki guje ni?
Zan taya ka da addu'a, don addu'a, amma a gidan sabon mijina. Ni dai kawai ka sake ni.
Yawwa, sannu.
Aisha, Halima bata dawo gidan nan ba?
Wace irin tambaya ne wannan? Bancin ke kika tafi ɗauko ta a makaranta.
To amma daga makarantar nan nake. Ta fa taɓa yi min haka. Da bacci ya ɗauke ni a gida ban samu na je da wuri ba, kawai ta fito ta hau taxi ta dawo gida. To yau ma na zata hakan ta sake yi.
To ba mamaki abin da ta yi kenan.
To amma kuma ai na mata faɗa kar ta ƙara yin haka. Na yi mamaki da kuma ta sake. Kuma gashi akan lokaci na je, ba ballantana ma in ce wai ta gaji ne ta shiga taxi ta dawo. Gaskiya hankali na ya tashi.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Me kawo ki gidana?
Kaddara ce ta kawo ni. A bisa jagorancin kyakkyawar niyya.
Kyakkyawan niyya? Kai har kana da wani kyakkyawan niyya? Me ya haɗa ka da kyakkyawan niyya?
Za ka iya faɗin haka a bisa sanin da kamin a da. Da za ka min izini in zauna, in faɗa maka dalilin da ya sa na zo gidanka, za ka fi kowa fahimtar zance na.
Ni? Ni ne zan baka wuri ka zauna a cikin gidana? Bayan ka riga ka tarwatsa min rayuwata? Me kake da shi da za ka gaya min?
Idan kun saurare ni, za ku ji. Ina roƙonku don Allah da ku bani alfarmar wannan dama.
Baka da mazauni a gida. Kuma idan ka kuskura ka zauna min a gida, wallahi sai na kira maka hukuma.
Bello, ka ba shi dama ya zauna. Mu ji abin da yake so ya gaya mana.
Kai, kul, kar ka zauna min a gida. Kar ka yadda ka zauna min a gida. Billahi allazi la ilaha illa huwa, kar ka yadda ka zauna min a gida. Tunda har ka gane cewa wannan yarinya ƴarka ce, to kama ta, ku tafi.
‘Yata. Kana nufin ka ce Halima ‘yata ce?
Idan baka san haka ba, ya aka yi muka gan ku tare?
Hajiya, a yanzu haka ni lauya ne. Muna zaune a cikin kotu. Sai Halima ta zo ta ce tana ƙarar mahaifinta akan yana yawan dukanta, yana zaginta ita da mahaifiyarta. Shine alƙali ya kira ni, haɗo ni tare da ita. Ya ce mu je in nemi kuma wane ne babanta, in masa nasiha akan ya daina. Dalilin da ya sa muka zo.
Ubanta. Ka taɓa ganin inda ‘ya ta kai ƙaran ubanta? To ba ‘yata ba ce, ‘yarka ce. Ka kama ‘yarka ku tafi ku bar min gidana. Umma, ki haƙuri. Ki ma ki haƙuri. Ga uban ‘yarki nan, ki bi shi da ‘yarki ku je ku zauna tare. Na sake ki.
Bello, saura ni, don Allah ka taimaka mu. Ka sauwaƙa mu.
Ba za a sake ki ba. Sai dai duk abin da za ki ki je ki.
Umma, don Allah ki sa baki Bello ya sake ni.
Ni kaɗai ce zan iya zama da kai, saboda ni nake son ka na haƙiƙa. Amma ka sake ni. Ina so ka sani, sai ka yi nadamar abin da ka aikata.
Ba zan taɓa yin nadama ba.
Zan gaya miki Halima, in mun sake samun zama, kin ji? 'Yan fashin nan haka suka kwantar da Umma. Suna ƙoƙarin cire tufafin da ke jikinta. Bello yana can yana ihu. Babban cikinsu ya sa yaransa suka rirriƙe shi.
Suna ƙoƙarin yi mata fyaɗe. Na san babu wani abun da zai iya kashe mutum irin a ce an wa mahaifiyarsa fyaɗe a kan idonsa. Saboda haka ne yasa na roƙe shi da ya rabu da ita, kar ya wa mahaifiyarsa fyaɗe, gara ya yi min. Da wannan ne na ceci Umma. Ni kuma abin sai ya dawo kaina. A zatona Bello zai ga jarumtata na yin hakan, amma daga lokacin sai ya ƙyamace ni. Umma ce kaɗai take tare da ni, saboda ta san da mutuwa za ta yi inda an neme ta a idon ɗanta.
Yanzu ke ko duk da irin matsalar nan da kika yi ciki kika ɓoye ma kowa kika zauna kina da shan wahala a gidansa.
Na san in na faɗa za a zage shi, ni kuma a ga sakarci na.
Ai sakarcin kika yi. Yaushe za ki yanke ma kanki wannan hukunci? Sa'a ma kika ci da uban yarinyar nan ya bayyana yanzu. Da idan ta girma ta zama budurwa ta nemi ubanta, me za ki faɗa mata?
Yanzu tunda uban yarinyar nan ya zo ya miki ta yin aure, to ya kamata ki aure shi. Saboda munanan ayyukan da yake yi da yanzu ya daina su. Kin ga kin neman ma kanki mutunci, kin neman ma yakki.
Ni kaina hukuncin da na yanke wa kaina kenan,